Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Salawatu wacce ke zaune ta hau ta yi fam a motar kishi. Sai faman jijjiga ƙafa take yi tana leƙen hanyar fitowa daga fat ɗina. Hango shin da ta yi tafe yana ɗan murmusawa ya sa ta miƙewa tsaye. Kafin ya ƙaraso gurinta ya ƙara ɗaure fuskar shi tam, don ya gane nufinta tun daga nesa. Ɗan daburcewa ta yi tana cewa har ka fito, ga time ma yana son ya ƙure maka. Ba tare da ya yi magana ba ya sa kai ya bar gida tare da turo ƙofar shiga falo. A ɓangaren Mama Ladi, Yaya Abubakar ya kira ta sun gaisa, yake tambayar ta akan zancen haihuwar Samira. Sai cewa ta yi dama tana son faɗa mishi cewa ya turo da abin da za a yi mata hidima da shi. Dan dai ya san cewa yanzu ita ba wai wani ƙarfi ne da ita ba. Kuma ga shi haihuwar Samira na farko kenan a gidan. Don haka ka ga ba ƙaramin sha'ani za a yi ba kenan. Don haka ka turo da abin ƙwarai. Ya ce to mama, zan turo ma Baba Wada sai ya kawo miki. Sai na ga saƙon kenan, ta faɗa kai tsaye kamar mai faɗa a lokacin. Suna kashe wayar ya numfasa tare da lumshe idon shi don lamarin mama yana ba shi mamaki sosai. Don ita ko ɗiyarta da ta haifa ba ta bar su ba sai ta yi mashi nasu kalar. Sam ko ‘yan uwan haihuwar shi mama ba ta ƙauna ya yi musu wani alheri a tsakaninsu. Don sai dai saƙon ya fito ta hannunta ta dole saboda ta ɗan samu ta ɗan tsakura daga ciki. Amma yanzu wannan shawarar da Minatu ta ba shi haka zai dinga yi a tsakaninsu. Ogana, ina son za mu yi magana da kai ne please idan har ba damuwa. Ba tare da ya kalle ta ba yana tsaye daga bakin wardrobe yana ciro kayan da zai saka a jikin shi. Gaskiya ogana, ina son in yi request a wurinka. Irin yadda kai ne da duty kuma kana shiga wani ɗakin, please. Da sauri ya juyo yana mata wani irin kallon mamaki ya ce, "Are you out of your mind?" Ta ɗan faɗi a hasale da cewa gaskiya mind ɗina is not styling idan kana haka. Ya ce saboda wannan kika shigo min gida? To dakata ki ji, ba zan yarda ki kawo min matsala a cikin family na ba. Ke da su wa ya fara shigowa a gidan nan first? A hankali ta ce sun riga ni zuwa gidan gaskiya. Ya ce me yasa su ba su yi baƙin ciki da ke ba? Sai ke ce za ki nuna baƙin cikinki a kansu? Shiru dai tana cewa ni gaskiya ba na jin daɗin hakan. Amma kin san cewa suna gidan kika shigo ko? Don haka sai ki yi haƙuri, amma idan ba za ki iya ba hanya a buɗe yake gaskiya. Ni dai a ranar kamar na san yadda suka yi da Yaya Abubakar. Haka kawai na ji ban son fita falon kamar yadda ya umarce mu da yin hakan kullum. Sai ma da na tabbatar da suna falon a lokacin na miƙe don in gabatar da sallah da na idar kuma zan kwanta ne kawai abina. Saboda irin yadda na ga take-takenta tun da rana ya sa na ce bari in kama kaina. Ina ƙoƙarin shimfiɗa sallaya Salawatun da kanta ta shigo ɗakin daga ƙofa ta ɗan tsaya. Tana ce min oga yana magana da ke a falo wai. Na ce mata cikin alamun nuna ina sallah da cewa ehem ehem. Ta juya ba tare da ta ce komai ba. Ta nufi falon. Don ta shaida mishi cewa ina sallah. Bayan na idar, na kawo nafilfili na ɗora a kai. Daga bisani kuma na zauna na ci gaba da yin addu'o'ina. A taƙaice dai sai da na ga time ya kusa na barin falon ya sa ni tashi don in tafi falon. Idona ya fara kawai ga kayan da ke saman tebul ɗin da ledoji guda uku, duk da alama iri ɗaya ne. Kamar kullum na nufi ƙasan kafet na zauna irin yadda na saba yi, sai da ya gama tura saƙon nashi a system. Ya ɗago kai ya dubi time yana cewa, me kika tsaya yi ne haka baki fito ba yau da wuri haka? Na ce sallah na gabatar yaya. Sai kuma na tsaya na ɗan watsa ma jikina ruwa. Ok kawai ya furta, tare da ƙoƙarin jawo ledojin da ke gaban shi. Inda Anty Sadiya take ce ki zo ki zaɓi guda daga ciki. Anty Sadiya ta miƙe ta zo gaban tebul ɗin, ta miƙa hannu ta ɗauko wanda ta gani can daga ƙarshe. Sai ya juyo gurin da nake zaune saman kafet ya ce oya zo ki zaɓa ko? A lokacin ne na ga Salawa tana wani kaɗa ƙafa kamar yadda idan ran mutum ya ɓaci yake yi. A hankali na ɗan ƙarasa bakin tebul ɗin na ɗauki ledar da ke gabana tare da cewa cikin wata irin murya, mun gode yaya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Na ji lokacin da yaya ya yi wani irin ajiyar zuciya tare da cewa hmm. Sai ya juyo gurin Salawa wacce ke ta wani irin taunar baki ta gefe tana karkaɗa ƙafa. Ta miƙe jiki ba ƙwari zuwa gaban tebul ɗin ta ɗauki ledar ƙarshe ɗin.
Ni kan ina zaune na jingina bayana a kujerar da nake zaune a kusa da shi. Ƙafana yana daga miƙe ina karkaɗawa a hankali ba tare ma da na kalli ledar ba. Hankalina yana gurin tibin da suke wasan tseren ruwa. Ƙarar buɗe ledojin da ke gabansu nake ji suna ta yi, ni dai ban buɗe ba. Sai ma miƙewar da na yi a hankali ina cewa zan kwanta sai da safen ku. Na miƙe tare da ɗaukar leda na wanda Salawatu ta ƙura wa ido kamar tana son ta kwankwance abin da ke cikin ledar nawa. Ni kam ina shiga ɗaki na ajiye ledar saman miro ɗina na rufe ƙofa ta na kwanta kawai. Sai da na jero addu'o'ina na shafe ko'ina na jikina sannan na ja bargo na kwanta. Barci na soma yi amma sai nake jin kamar hayaniya daga cikin gida. Tun ina daurewa har ya kai na buɗe idona ina jin muryar su uku ana ta masifa a tsakani. Sai da yaya ya daka musu wani irin tsawa suka yi tsit gaba ɗayansu. Maganganun da nake ji jefi-jefi a kan ledar kayan da yaya ya siyo mana ne suke yin faɗa. Dan na ji Anty Sadiya wacce ba ta magana ma ko banza tana cewa daga kawai na shiga kicin ɗauko ruwa za ki canza min leda, an faɗa miki cewa ban gane kalar robar da ke ciki ba ne? Tsaki ne kawai tare da gyara kwanciyata ina mai jin haushinsa a zuciyata. Yau Anty Sadiya ce da girki, don haka na tashi tun da safe na fara gyara gida. Kafin kowa ya tashi ko ina na gidanmu sai ƙamshi yake yi. Ko da Salawatu ta fito don ta sa girkin breakfast ta sami kicin ɗinmu na wani irin ƙyalli. Saboda ya sha gyara don har store da kicin sai da na sharo. Gaba ɗayansu duk wanda ya fito sai ya ja ya tsaya don mamaki. Saboda gyara shi ne gida. Dining table ɗinmu har ƙafafuwan shi sai da na goge su tas don tun daga nesa za ka gane hakan. Wai duk wannan aikin da na sha babu ko mutum ɗaya da ya fito daga cikinsu a lokacin. Na ƙare na koma ɗakin don in yi wanka in ɗan sarara. Na daɗe zaune a gaban miro ina gyara jikina tare da ‘yan shafe-shafe. Sai lokacin na hango ledar kayan da yaya Abubakar ya ba mu a daren jiya. A hankali daga gurin da nake na miƙa hannuna na buɗe ledar don in ga abin da ke ciki. Sabulai ne na wanka da man shafawa masu ƙamshi, Maclean, su tissue, cotton bud da sauransu. Sai wani material mai kyau da ɗaukar ido kalan nawa light pink. Kalar ya min kyau sosai a idona don na kai wani lokaci ina ta shafa material ɗin. Na mayar da kayan a leda na ɗauka na sa cikin wardrobe ɗina. Doguwar rigata na 'yan Nijar da na sayo ya ji aiki a gaban shi na sa. Na yi wannan kwalliyar ne don kin san idan kina da kishiya ba wai sai ranar da za ki karɓi girki ba ne za ki yi kwalliya. A'a, next day to ki yi girki za ki gyara jikinki ta yadda miji zai ruɗe ya ji kamar a ce ke ce za ki yi girki a ranar. Jin ban ji motsin kowa a waje ba, ya sa na koma saman gadona na haye. Gadon da ya sha gyara cikin wani zanin gado ja mai zanen flowers farare. Ɗakin ya ji room fresh tun daga labulen ɗakin, zanin gado da bathroom da bathroom don su ne ake sawa room freshener. Sai ɗaki ya daɗe yana ƙamshi. Ɗan kwantawa da na yi ashe barci ya fara kwasata saboda gajiya. Sai muryar Anty Sadiya na ji kamar a mafarki tana cewa au, Minatu kin kwanta ne? A hankali na buɗe idona ina ƙoƙarin tashi daga zaune. Ina kuma cewa yanzu fa na kwanta ashe barci ya ɗauke ni ko? Idon anty na saman rigar da na sa a lokacin. Yana ɗaukar ido. Anty ina kwana? Ta ce alhamdulillah Minatu, ya gajiyar aiki. Na tashi na ga ko'ina a gidan yau sai ƙyalli yake yi. Murmushi na ce na ga idan an yi tun da safe ya fi sauƙi ne shi ya sa na yi. Ta ce to na gode. Murmushi na yayin da na ga ta juya za ta bar ɗakin don fita, ni kuma sai na koma saman filon da nake kwance da farko. Amma sai kuma anty ta tsaya tare da juyowa tana fuskanta ta. Ta ce Minatu, dama yau tuwon alkama na so in mana, kuma sai dai na san idan na yi zai saki ne. Na ce to babu matsala, Allah ya kai mu anjima lafiya. Sai dai ina son idan an bar ni zan tafi gurin wanke kai anytime na dawo sai mu yi. Na ƙara sai zancen cikin murmushi ta ce ai ba damuwa ko sai kin dawo kenan don ni zan shiga ciki. Komawa ne na kwanta sai dai kuma barcin bai zo ba a don haka sai na limshe idona. Tausayin irin rayuwar Anty Sadiya nake yi, mutum ba ruwan shi da komai shi. Idan baka zauna da ita sosai ba sai ka ɗauka ba ta son mutane ne ita. Kamar tana ƙyamar zama da mutane don yawan ɗaure fuskarta. Amma daga yau tun da har na fahimce ta, insha Allahu a tare za mu dinga yin ayyukan mu na gida. Na nisa na ce ai ko banza ita matar yayana ce kuma kamar 'yan uwa muke don zama gari guda da muke yi. Idona yana da gamshen da yake ina ta tunanin duniya. Alamun mutum yana tsaye a kaina na ji. Sai kuma ƙamshin turaren da hanci na ya shaƙo min. Na ɗan baiwa wato yaya Abubakar kenan.
Hakan ya sa ni buɗe ‘'yan daradaran ido sai cikin na Yaya Abubakar wanda ke tsaye a gabana, fuska ba yabo ba fallasa. Ya ƙura min idanun nan nashi masu firgita mata. Ƙoƙarin miƙewa ne zaune ina mashi wani irin murmushin jin ra'ayi. Kafin in ɗaga zaune sai na ji muryar shi, tambaya ya jefo min, barci kike ne ko hutu? Na ce kawai dai ina ɗan hutawa ne kawai kafin in fita. Ina kwana yaya? Lafiya ƙalau, ya kika tashi? Ko da yake na ga ai lafiya kike tunda har kin yi wannan irin aikin haka. Murmushi na ce gidan ne ya min ba daɗin gani shi yasa na kama wa anti gyaran shi. Kin kyauta, ya ce tare da ɗan murmusawa. Ya ce zai tafi shi sai ya dawo. Ban san lokacin da na jeho mishi tambaya ba da cewa ka yi breakfast ne ko yaya? Sai na ga ya ɗan ɓata yana ɗan jijjiga kai ya ce yau ba zan tsaya breakfast a gida. Ki fita ku karya. Na amsa mishi da faɗin to yaya. Zai fara tafiya na ce don Allah ya ina son yau in tafi salon wurin gyaran kai. Cak ya tsaya ya ɗan yi shiru zuwa can ya nisa. Ok, ki ɗauki key a na saman drawer a ɗakina Hamza ya kai ku amma don Allah ku kula. Kada ya yi tuƙin ganganci da ke. Na ce tare da Fatu za mu tafi insha Allahu za mu kula. Ya ciro kuɗi daga cikin aljihun wandon shi ya miƙo min yana cewa ba matsala. Ya ce ya sa kai ya fita abin shi. Godiya ne masa tare da fatan a dawo lafiya. Na nisa bayan fitar shi tare da komawa na kwanta. Mun samu mata da yawa a cikin salon ɗin, don haka mu ma muka bi layin zama. Matar mai shago ta fito a take ta shaida ni don bata manta da ni ba. Da murna tare da sakin fuska ta tare mu tana jin daɗi. Ta umarta da a kawo mana ruwan sha duk yanda na so kada ta wahal da kanta gare mu amma sai ta ƙi. Ba mu kaɗai ba ranar har da sauran mutanen da ke shagon ta saya mana ruwa masu sanyi. Mata sai hirar duniya ake yi ana ta ‘'yan dararraki kowa da abin da ake mata. Wata daga cikin matan ta ɗan dube ni take cewa da za a wanke miki ƙafa a yi miki ado zai yi kyau. Murmushi na ina cewa ai na ga kamar da layi da yawa yau akwai jama'a a gurin. Anti mai shagon ta ce bari in maki da kaina ƙanwata. Ba ɓata lokaci aka kawo roba a gaba aka fara gyara min ƙafa. Matar ta bani shawara a fara gyara min ƙafa. Wayar ta yi ƙara ta ɗauka suna magana sai dai a cikin zafin rai take zancen ta. Bayan ta gama ta fara faɗa, ita kaɗai tana cewa ita za a kawo wa iskanci. Sai anti mai shago ta ce to ai shi wanda kike faɗan da shi yanzu baya kusa. Matar ta ɗan ja tsaki gefe tana mai kau da kanta ta ce bari kawai anti. Wata shegiyar mata ce ke son shiga gonata. Wata mace ce a gurin aikin su guda da mai gidana shine take ta ƙoƙarin shige masa. Yanzu wai kira na yana ce min wai an kawo lace masu kyau a shagon su. Amma Aliya ta zaɓa mana. Ina ruwanta da ni da har za ta zaɓa min abin da zan sa. Ta san kalar ɗin da nake so ne? Anti mai shago ta nisa ta ce ai ko naki ya same ki wallahi. Dan kin san irin matan nan idan suka liƙe wa mijinka sai Allah. Fatu daga gefe na ta ce irin amaryar gidanku kenan Minatu. Na yi murmushi kawai ba tare da na ce komai ba dan dariya abin ya bani. Anti mai shago ta ce ke, kar dai ki ce min an ma ƙanwata kishiya kuma. Dan ba kun ce su biyu ba ne? Fatu ta ce wallahi anti, wata irin garsamemiyar mata nan a cikinsu, wai ita ce amaryarsu. Duk ta girme musu har mai gidan nasu, sai kishin bala'i. Anti mai shago ta ce hmm hmm, amma gaskiya abin da mamaki sosai a ciki. Fatu ta ce ai ina ga dama kamar zancen aurenta yana gaban na Minat, dan da alama sun daɗe a tare. Sai matar ta fara zance ta ce ita ma wannan ɗin wani brother ɗin mai gidana ya ce min wata mai kama da 'yar Togo ce. Ba yarinya ba ce, irin tsoffin barikin nan ne. Fatu ta ce shi ma dai mai gidan su Minatun ba za ka ce zai iya auren wannan macen ba wallahi. Sai anti mai shago ta ce, oh kin mutu wallahi. An faɗa miki cewa baki sake suke riƙe maza? Ai sai sun daɗe suna musu shiri sosai kafin su tunkari miji tukunna. Wata ta so ta yi min haka a mai gidana, na bi ta har gida na ci ubanta na nuna mata na fi ta zaman bariki. Wai har abinci take kawo wa mai gidana a ofis kuma ziyara a gidan idan bana gidan. Fatu ta ce ai ina ga ita Minatu tasu ta samu shiga ne, saboda yadda rayuwar uwar gidansu yake na ko in kula. Abinci fa sai mai gidan ya siyo musu take away don bata iya dafawa ba. Sai matar wacce ake kira da Humaira ta ce kin ga kuwa ni ma halina kenan. Dan ban da time da safe idan na fita gida bana dawowa sai after 6. Kin ga a lokacin duk na gaji. Anti mai shago ta ce yau kin mutu wallahi Humaira idan za ki gyara Maza ki gyara kafin a yi maki tsakiyar da ba ruwa. Sai wannan lokacin na sa musu baki a hirarsu daidai lokacin da nake ƙoƙarin gyara ƙafata na ce, amma gaskiya dan kina zuwa makaranta ba shine zai baki excuse ɗin ƙin dafa wa mai gidanki abinci ba. An ji cewa da rana ba ku a gida gaba ɗayan ku, to da safe da kuma dare fa. Ba ki da right ɗin da za ki ce ba za ki kula da mijinki ba idan har kika yi sakaci, yanzu ne wata sai ta dafe miki shi. Duk da dai mun san cewa mata huɗu shari'a ta yardar musu da su yi, to amma ai mutum sai ya yi ƙoƙari ya gyara ta ɓangaren shi kafin ya zama ya tara da yawa. Cikin ɗan maraice murya matar ta ce, to yaya zan yi ni don Allah, wallahi har kun sa duk na ji jikina ya mutu. Fatu ta ce wallahi wani lokaci mu mata sakacinmu ke kai mu ga halaka ai. Matar a take duk ta shiga damuwa ta ce wallahi kamar kun sani cewa yanzu duk hankalin shi na kula da yana gurinta, don ko da dare ne za ki ga yana waya muƙu-muƙu, da ya gani sai ya kashe yana cewa "I will call you back." Cap ɗijan, in ji anti. Mai shago ta ce gaskiya akwai aiki sosai Humaira. Na ce ba wani aiki kawai, sai dai ta gyara mu'amalarta da mijinta. Bakinsu na haɗuwa gurin ce min kamar yaya fa? Na ce kamar ta kyautata tsakaninsu mana. Ta yaya za a ce mace sam ba ta da time ɗin mijinta kwata-kwata? Anti mai shago ta ce gaskiya Humaira ba ki da gaskiya a nan. Dan ma sai in ce ke ce kika ba da kafa. A yi maki hakan ma. Humaira ta ce to ya zan yi ne ni dan Allah, duk na rasa ko me zan yi wallahi. Na ɗan ce musu gaskiya abubuwa da dama. Kin ga da farko dai abin da za ki yi shine ki fara sakin jiki da shi. Kamar ku ci abinci a tare ko kuma idan kin riga shi ci idan ya zo zai ci sai ki zauna gab da shi. Ke ce mai service ɗin shi kamar su zuba abinci a plate. Ƙara miya idan yana buƙatar hakan, ƙara gishiri ko magi. Da farko ki tabbatar da tsaftar gidanki a kullum kafin ki fita, sai kuma ki tabbatar da cewa kin tanadi komai wanda za ki yi abincin dare da idan kin dawo daga makaranta. Sai kuma abin da za ki yi muku breakfast. Kada ki bari ki bar mijinki ya fita gidanki bai karya ba. Dan kada ki manta cewa wannan bokon da kike zuwa yi, iyakar shi a duniya za ki bar shi. Sai ke kuma ki kai sakaci da gobe ƙiyamanki, kika kama duniya kawai. Shin ba kya tunanin cewa Allah zai tambaye ki yadda kika zama da amanar mijinki da ke kanki? Humaira ta yi wani nisawa ta ce gaskiya ban san me zan ce ba. Na ce to kin ga wannan kenan Humaira, gaskiya akwai matsala gare mu matan yanzu. Gaba ɗayan suka ce gaskiya kam. Sai na ci gaba da cewa sannan ki tabbatar da cewa idan kin gama girki duk saurin da kike yi ki ba mijinki time tukun kafin ki fita. Zuba ruwa a cup ko drinks, ki ɗan riƙa jan shi da fira jefi-jefi, idan ya gama sai ki zuba ruwan wanke hannu ko ki miƙa mishi tissue da toothpick. Kwashe kayan abincin zuwa kicin, ki gyara gurin cin abincin. Ki tabbatar da kin tsaftace makwancinku, kin gyara ko'ina a ɗakin, kada ki nuna gazawarki gare shi wurin mu'amalar auratayya. Ajiyar zuciya Humaira ta sauke a lokaci guda tare da kallon mu gaba ɗaya. Kin ga dai in har za ki ci gaba da yin haka, insha Allahu ba 'yar Okene ba ko 'yar Iteku ce, dole ta bar ki. Ta ce Minatu ba nambar ki please za mu yi magana. Ta fara yi mana godiya kamar za ta faɗi ƙasa, na ce sai mun ƙara haɗuwa. Zan faɗa miki yadda za ki yi mu'amala da 'yan uwan mai gidanki. Ta ce ai ka ji wata matsala babba. Dan sun sa ni gaba yanzu haka da munafunta ta. Daga haka muka ci gaba da ƙara tattaunawa a tsakaninmu akan yadda irin waɗannan matan masu zaman kansu ke kama mazan mutane su mayar nasu ta hanyar sakaci irin namu matan Hausawa, musamman matasanmu na yanzu. Irin yadda muka fi ƙarfi da neman duniya sama ga lahirarmu. Mun manta da maganar Allah da annabinsa akan biyayyar aure. Muna yawan shagala da rayuwarmu. An gama min gyaran jikina na fito wata irin shar da ni tamkar amarya a ranar, don ni kaina na san cewa na yi kyau sosai, tamkar wata fure. Kuɗin da na bawa antin mai shago na mu biyu sai cewa ta yi ba za ta karɓa ba, amma na ce don Allah ta karɓa idan ba ta raina ba ne. Ta karɓa don Allah. Tun muna salon na ba Baba Hamza kuɗi ya sayo mana abin buƙatar mu da na yau da na gobe. Ina shigowa gidan Salawatu ta ƙyalla ido ta ga yadda nake ta wani haskawa. Ai sai kawai ta ruɗe. Don haka ɗaki kawai na shiga na fara yin sallah, sai na fito na nufi ɗakin Anty Sadiya ina ce mata na dawo. Tana zaune saman kujera tana kallo wani Indiya, wani irin kallon mamaki na ga ta tare da saurin kau da kai gefe tana cewa kin dawo, na ce zan shiga kicin kafin ki fito. Na yi gaba a bina ina murmushi a raina ina cewa kishi kumallon mata. Anty Sadiya kuma kishi na take yi ne haka? Ina shiga kicin ɗin na fara gyaran gurin da Salawatu ta ɗan ɓata da ta yi girkin rana.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.